Mun cimma matsayar dukkanin ƙungiyoyi da muke da su kimanin guda takwas a ƙarƙashin wannan jam'iyya tamu ta APC, waɗanda suke ba da gudunmawa a kan yanar gizo domin ganin cewa sun tallata ayyukan ita wannan jam'iyya tamu. Wannan kwamiti ya zo ƙarshe inda ya ambata su matsayin abu ɗaya.
Ne saboda ana son da wanda yake da ƙungiya da wanda baya da ƙungiya, matuƙar magoyi bayan jam'iyyar APC ne kuma yana rubutu a madadin jam'iyyar APC, to akwai buƙatar jam'iyyar APC ta san da zaman shi, ta san da zaman shi a cikin jam'iyya, kuma ta kare mutuncin shi kamar yadda ka san ya kamata duk ɗan jam'iyya ya zan jam'iyya tana kula da shi.
Mun haɗu ne, an samar da wannan kwamiti ne domin a samar da haɗin kai tsakanin ƙungiyoyin social media da ma 'yan social media waɗanda ba su ƙarƙashin waɗannan ƙungiyoyi, domin kawar da dukkan wasu wani saɓani da rarrabuwar kawuna da ake da shi a jihar Zamfara. Kuma wannan ya faru ne a ƙarƙashin umarnin jagoranmu guda biyu, mai girma a Sanata Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto da mai girma ministan tsaro Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun.
Insha Allah ta'ala, dukkan ƙungiyoyin da muke da su, da ƙungiyar da nake jagoranta da wadda IBJ ke jagoranta da activist da duk sauran su kungiyoyi, mun abun nan din cewa to ya kamata mu samar da wani central working committee, wato shine CWC, wanda za a tahowa a ce yayi computerizing din kowanne ƙungiyoyin social media na jihar Zamfara da ma waɗanda a ɗaiɗaikun 'yan social media, domin a samar da haɗin kai, saboda haɗin kai shine kowane irin backbone na ci gaba. To alhamdulillah ta'ala, insha Allah ta'ala, akan wannan muke.
Muna kira ga dukkan 'yan uwanmu marubuta da ke faɗin jihar Zamfara ga baki ɗaya da su rungumi wannan tsari da an ka fito da shi domin ci gaban wannan tahiya tamu da ci gaban jam'iyyar mu ta APC, wanda haka idan mun kai haka shine zai sa jam'iyyar mu mu samu biyan buƙatar da muke da shi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyul karim. Masu kallo da sauraro, kamar yadda kuke gani, a shugabannin marubutan jam'iyyar mu mai albarka, jam'iyyar APC a matakin jihar Zamfara, ƙarƙashin jagorancin Almansur Garba Almajir Gusau, ita ce a yau a daidai wannan rana ta 7 ga watan 4 na shekara ta 2025, alhamdulillah, muka yi nasarar zama a matakin jiha, wanda kamar yadda marubuta suka sani a dukkanin faɗin jihar Zamfara, wannan kwamiti na mutum 31 ya zauna a wannan farfajiya ta hedikwatar jam'iyyar APC a matakin jiha a garin Gusau domin tattauna muhimman batutuwa da suka shahi ita kanta a maɗabbaka, wato marubuta ta jam'iyyar APC a matakin social media, ko in ce yanar gizo, wanda kamar yadda na ambata shi Almansur Garba Almajir Gusau yake jagoranta. Alhamdulillahi, wannan zama ya yi nasara sosai da sosai, inda wannan kwamiti ya cimma matsaya akan abin da ya shahi ƙananan hukumomi da aikace-aikacensu, domin ganin ita kanta jam'iyya ɗin mun ba ta gudunmawa a matakinmu, a matsayinmu na matasa da kuma jam'iyyarmu ta APC mai albarka, ƙarƙashin jagororinmu, kama tun daga shi dattijo shugaban kowa da kowa a wannan jam'iyya ta mai albarka, tsohon gwamnan jihar Zamfara Mujaddadi Ahmad Sani Yariman Bakura, da kuma jagororinmu kama tun daga Sanata Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto, da shi kan shi ministan tsaro His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle, Matawallen Maradun. Alhamdulillahi, a marubutanmu, kamar da kuka sani, kuna bibiya abubuwan da muke gudanarwa a wannan gaba. Mun cimma matsayar dukkanin ƙungiyoyi da muke da su kimanin guda takwas a ƙarƙashin wannan jam'iyya tamu ta APC, waɗanda suke ba da gudunmawa a kan yanar gizo domin ganin cewa sun tallata ayyukan ita wannan jam'iyya tamu. Wannan kwamiti ya zo ƙarshe inda ya ambata su matsayin abu ɗaya ƙarƙashin jagorancin shi kanshi Almansur da dukkanin shugabannin wannan ƙungiyoyi suna a cikin wannan kwamiti, inda aka mai da shi matsayin abu ɗaya, ba batun ƙungiyar wane ko ƙungiyar wane. An cimma ƙarshen cewa wannan abubuwa sun zo abu guda ƙarƙashin jagororinmu gabaki ɗaya, babu gidan wane ko gidan wane. Wannan shine matsaya ta farko. Matsaya ta biyu kuma, wannan kwamiti na mutum 31 Ya cimma matsaya cewa kowace ƙaramar hukuma za a bibi ayyukanta domin ganin cewa wa'annan marubuta da muke da su masu tarin yawa a jam'iyyance, matasanmu sun ba da gudunmawa a ɓangaren da suke ba da gudunmawa, sun ba da gudunmawa da ta kamata a jam'iyyance. Saboda haka, insha Allahu, wannan kwamiti zai ɗauki tsarin shugabanni 15 biyar daga kowace ƙaramar hukuma. Gusau, matsayinta na uwa, matsayinta na center, matsayinta na state gare mu gabaki ɗaya, an ba ta damar ta hitar da mutum 30 waɗanda za su jagoranci kwamitotan marubutan da muke da su gabaki ɗaya. Haka kuma zone ɗinmu guda biyu, ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda da Talatan Mafara, su ma an ba su damar hitar da mutum 20 waɗanda za 20 20 waɗanda za su ba da waɗanda za su jagoranci ita wannan mu'amala ta marubuta a yanar gizo a jam'iyyarmu ta APC. A taƙaice, waɗannan su ne muhimman abubuwan da shi wannan kwamiti ya tattauna waɗanda muke iya hitarwa domin kowa da kowa ya sani ko ya ji, musamman su marubutan da muke da su a dukkanin faɗin jihar Zamfara. Babban abin da muke so marubutanmu su fahimta a nan shine matsayinmu na matasa, kuma muka yadda cewa za mu ba ita wannan jam'iyya tamu da su jagororinmu a gudunmuwar duk da ta dace. So muna kira gare su akan cewa su yi amfani da ilimin da Allah ya ba su wurin yin rubutu na hikima, ba tare da cin mutuncin wani ko ba tare da kaskanta wani ba. Sannan su yi amfani da hikima wurin yin rubutu domin isar da sakonnin ita kanta jam'iyya din da su jagororinmu. Saboda haka, insha Allahu, a cikin wannan tsari wanda shi mai girma Almansur Garba Almajir Gusau yake jagoranta, in Allah ya so za mu kwasa ƙofa kowane marubuci domin ganin cewa mun ba shi training domin ya kasance yana iya ba da kariya a dukkanin inda an ka bullo ma ita kanta jam'iyya ko kuma jagororinmu. A taƙaice, wannan shine jawabin da zan gabatar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Mansur Garba Almajir Gusau, kuma ni ne darakta mai kula da kafofin watsa labarai na mai girma sanata mai wakiltar mazaɓar Zamfara ta Yamma a zauren Majalisar Dattawan Najeriya, His Excellency Sanata Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, Shattiman Zamfara, Marafan Sokoto.
A gashi kun yi wannan taro kuma hakun cimma matsaya akan abubuwan da kun ka faɗi muna, wanda masu kallon mu za su ji shi a wanda ina ganin har sun bayyana ka a matsayin shugaba. Shin ana an ka bayyana ka a matsayin shugaba ko kuma a ya abu ya kasance?
E to, kamar yadda ka sani, shi dama shugabanci al'umma su suke yin shugabanci. A wannan kwamiti na mutum 31 su ne suka tabbatar da wannan shugabancin, shi yasa suka ga cancanta da yiwuwar cewa in jagorance su saboda a samu biyan buƙata 100%.
A bayan an yi wannan zaɓe, shi hakan na nufin kuma a kowace ƙaramar hukumar mulki an zaɓi mutum guda a matsayin jagora, ko can za ku ci gaba da zama a matsayin kwamiti kurum?
A kamar yadda ka sani, ai yana daga cikin makasudin wannan zama da muka yi shine na fitar da tabbataccen jagoranci na adalci da za a baiwa kowane marubuci dama ya shigo cikin wannan tsari. Kamar yadda kake gani, duka ga jagorori na midiya muna tare da su a nan headquarter jam'iyyar APC. To za a yi kwamiti zone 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 guda uku da muke da su na Zamfara, wanda su za su je su tabbatar da an samar da shugabanci na majalisar koli a kowace karamar hukuma, ƙananan hukumomi 14 da jihar Zamfara take da su, da izinin Allah subhanahu.
Akwai adadin mutanen da kuke ɗiba a matakin jiha da kuma karamar hukumar mulki. Waɗannan mutanen yana nuna cewa su ɗaya ne kuke da alaƙa da su a matsayin 'yan social media na jam'iyyar APC, ko kuma har waɗanda ba su cikin kwamitin za a rinka dama da su ba?
Ai kamar yadda ka sani, babban makasudin ma shi wannan kwamiti ko majalisa ta koli shine saboda ana son da wanda yake da ƙungiya da wanda baya da ƙungiya, matuƙar magoyi bayan jam'iyyar APC ne kuma yana rubutu a madadin jam'iyyar APC, to akwai buƙatar jam'iyyar APC ta san da zaman shi, ta san da zaman shi a Cikin jam'iyya kuma ta kare mutuncin shi kamar yadda ka san ya kamata duk ɗan jam'iyya ya zan jam'iyya tana kula da shi kuma tana ba shi muhimmanci, saboda kula da magoyi baya da ba shi muhimmanci shi zai ƙara mai himma da hazaƙa na ƙara ba jam'iyya gudunmuwa da goyon baya 100% har ta kai ga nasara.
A rabo kai a cikin jam'iyyar APC wani abu ne wanda ba sabon abu ba. Ko kuna kallon wannan da zai iya ƙara kawo maku rashin nasara a tafiya ta gaba?
To ai kamar yadda ka sani, nasara Allah Subhanahu wa Ta'ala shi yake kawo nasara kuma shi yake tsara al'amura. Amma a jam'iyyar APC yanzu reshen jihar Zamfara, a ban tunanin akwai rashin jituwa ko rashin rarrabuwar kai a ciki, domin muna sane da tsari da kuma zama na musamman na sirri da su jagororin jam'iyyar APC suke yi. To ina ganin kawai abin da ya rage yanzu babu daɗewa, insha Allah al'ummar jihar Zamfara, magoya bayan jam'iyyar APC da ƙasa, za su ga sauyi da aka samu na sabon haɗin kai a tsakanin jagororin jam'iyyar APC, wanda bi iznillahi ta'ala ina ba ku tabbaci ko da 10 na safe za ta yi a zaɓe na shekara ta 2027, jam'iyyar APC ta ƙwace jagorancinta a jihar Zamfara bi iznillahi ta'ala.
Mutane da dama suna yi maku kallon 'yan anshin shata a matsayin ku na 'yan social media, da sa ku da cin zarafi da yarfe ga wa'yansu waɗanda ba su tahiya taku. Ku ya kuke kallon kanku a matsayin 'yan social media?
Eh to, kamar yadda ka sani, ka san kowane irin al'amari a duniya yana da advantage, yana da disadvantage, kuma yana da inda yake da nasara, yana da inda yake da matsala. Ba wani abu wanda yake da kyawu 100%, dole sai ka isko akwai tangarɗa a cikinsa. Alhamdulillahi, ita jam'iyyar APC gwargwado kowa ya san marubutanta marubuta ne masu da'a, marubuta ne da galibinsu sun je makaranta sun yi karatu, ba wai sun tsinci rubutu kawai a yanar gizo ba ne. A'a, suna da ilimi, suna da knowledge, kuma yana da wahala ka ga rubutu na ɗan jam'iyyar APC ya shi domin ya ci zarafin wani, sai dai aka si ɗaiɗaiku, ka san ba za a rasa wanda ba san yadda ya kamata a gudanar ba. Kuma shi wannan tsarin shugabanci yana na yana ƙoƙarin ganin lallai an tabbatar an jawo marubutan jam'iyyar APC, an ƙara horar da su na yadda ya kamata a bada kariya da yadda ya kamata kuma a kare su jagorori, kuma a kare ita kanta jam'iyyar ta APC.
A me ya ja hankalinku na ku dunkule wuri ɗaya ko zama tsintsiya maɗaurin ku ɗaya?
To kamar yadda ka sani, a matsayinmu na mutanen da suke bin koyarwar addinin Musulunci, addinin Musulunci shine ya zo da cewa, ina tunanin aya Alkur'ani ce kacukam, inda Allah ya ce a duk lokacin da kuka haɗu to Allah zai shiga cikin ku, zai sa ku yi nasara. A duk lokacin da kuka rarraba kuma ba ran da za ku yi nasara. Saboda haka mun san cewa idan mun haɗu guri ɗaya, insha Allah jam'iyyar APC za ta samu cikakkiyar nasara, musamman ɓangaren marubuta. Shine babban makasudi da dalilin haɗuwar mu guri ɗaya domin samun nasarar jam'iyyar APC a matakin jiha da ƙasa baki ɗaya da izinin Allah Subhanahu
Salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sunana Ibrahim Bello Kuso IGB, a member a wannan kwamiti kuma chairman na ZASMO. Kamar yadda kun gani, a wannan kwamiti a mun haɗu ne, an samar da wannan kwamiti ne domin a samar da haɗin kai tsakanin ƙungiyoyin social media da ma 'yan social media waɗanda ba su ƙarƙashin waɗannan ƙungiyoyi, domin kawar da dukkan wasu wani saɓani da rarrabuwar kawuna da ake da shi a jihar Zamfara. Kuma wannan ya faru ne a ƙarƙashin umarnin jagoran mu guda biyu, mai girma a Sanata Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto da mai girma ministan tsaro Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. So akan wagga manufa ce aka samar da wannan kwamiti, a cewa dukkan ƙungiyoyin media na jihar Zamfara da ma ɗaiɗaikun su wanda ba su ƙarshen kowace ƙungiya, mun yadda mun aminta mu haɗu a ƙarshen wannan kwamiti domin aiki tare, domin magana magana guda a madadin dukkan 'yan social media da jihar Zamfara, aiki tare domin kawar da dukkan wasu rabuwar kanuwa, kasancewa abin da aka samu gaba ita ce nasara, ba rabuwar kawuna ba. Jam'iyyar APC, jagoran munzu ba su da buƙatar rabuwar kawuna a tsakanin magoya bayan su ta kowane ɓangare. So wannan shine babban makasudin haɗuwar mu wannan a ƙarƙashin wannan kwamiti. Abu na biyu da kun ka sani, a ƙarƙashin umarnin jagoran mu guda biyu shine ba su wajabta mana ba, ba su ɗora mana wajabcin cewa sai kowa shiga kwamiti Babban kwamiti na jiha ba ko a kwamitin ƙananan hukumomi, amma a babban abin da sun ka wajabta mana, sun ka dora mana, shine duk abin da za su bayar mu tabbatar da cewa isa dukkan ƙananan hukumomi 11 zuwa ga marubutan jam'iyyar APC da jihar Zamfara, wanda wannan yana ɗaya daga cikin babban mandate ko alhaki ko amana wadda an ka dora ma wannan kwamiti, cewa dukkan wani romon demokradiyya wanda zai tohito da hannunsu, mu tabbatar da cewa ya isa a dukkan ƙananan hukumomin jihar Zamfara, domin dukkan wani saɓani ko wani korafi da ake yawan samu cewa an ba da abu kaza, wani bai samu, wani bai samu ba. So insha Allah a ƙarshen wannan kwamiti, bisa kuma ga umarnin su, za mu tabbatar da cewa an toshe waɗannan korafin domin samun haɗin kai a tsakanin marubutan jam'iyyar APC da kuma samun nasara a ƙarshen wannan al'amari. So waɗannan muhimman abubuwa guda biyu su ne muke a kansu, kuma su ne muka taru a kansu, kuma a kansu muka kira wannan zama domin tabbatar da wannan umarni na jagoran mu guda biyu da kuma samar da haɗin kai tsakanin dukkan marubutan jam'iyyar APC na jihar Zamfara, mu yi magana guda, mu yi abu guda a madadin waɗannan jagororin mu guda biyu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Aminu Lecturer Kaura, chairman na ƙungiyar APC Social Media Forum Zamfara State. Kamar yadda kuka sani, kamar yadda already mai masu magana suka yi magana, wannan taro mun haɗu ne domin dama mu dai ba abin da muke muradi da zil illa mu kawo harka ta ci gaba da kuma samar da haɗin kai ga 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara. Kuma muna masu biyayya da dukkan wani umarni wanda jagorori namu na jam'iyyar APC, musamman mai daraja Abdulaziz Abubakar Yari, Shatiman Zamfara kuma ainihi Marafan Sokoto, da mai girma ministan tsaron Najeriya Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Shatiman Sokoto. To alhamdulillahi, insha Allah ta'ala dukkan ƙungiyoyin da muke da su, da ƙungiyar da nake jagoranta da wadda IBJ ke jagoranta da activist da duk sauran su kungiyoyi, mun abun nan din cewa to ya kamata mu samar da wani Central Working Committee, wato shine CWC, wanda za a tahowa a ce yayi computerizing din kowanne ƙungiyoyin social media na jihar Zamfara da ma waɗanda a ɗaiɗaikun 'yan social media, domin a samar da haɗin kai, saboda haɗin kai shine kowane irin backbone na ci gaba. To alhamdulillah ta'ala, insha Allah ta'ala akan wannan muke, kuma insha Allah ta'ala a shirye muke mu ba da kowane maximum cooperation na tabbatar da cewa an yi mu kowa adalci, tun daga matakin rumfa, polling unit, har matakin ward, har matakin local government da matakin jiha. Duk wani dan social media wanda muka tabbatar da yana da amfani, yana da muhimmanci, insha Allah ta'ala sai mun tabbatar da yana cikin wannan tsari. Kuma duk wani abu na amfani ya taso, insha Allah ta'ala za mu yi bakin ƙoƙarin mu mu tabbatar da kowa ya shiga ba tare da wani zalunci ko danniya ko son kai ko wani nuna hihiko ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyyu karim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya raya mu ya ba mu ikon kasancewa cikin wannan lokaci a cikin wannan rana da muke ciki. Dukkan bayanan da ya kamata mu yi, sauran 'yan uwa waɗanda muke tare da su a wannan wuri sun yi su. Muna kira ga dukkan 'yan uwanmu marubuta da ke faɗin jihar Zamfara ga baki ɗaya da su rungumi wannan tsari da an ka fito da shi domin ci gaban wannan tahiya tamu da ci gaban jam'iyyar mu ta APC, wanda haka idan mun kai haka shine zai sa jam'iyyar mu mu samu biyan buƙatar da muke da shi. Ina roƙon Allah ya shiga cikin wannan lamari namu, kuma Allah ka cire shaidan da shaidannu, Allah kuma ya sada mu da dukkan alherin da a ciki, wanda wannan kowa ya zo nan wuri lahiya, Ubangiji Allah ka mai da su gida lahiya, kuma Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.